Shine kawai.
Abunur Entertainment ko FKD Production?
Kar ka mun haka.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakin
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Ko za mu iya sanin cikakken sunan Hajjaji?
Sunana Maimunatu Abubakar, wacce aka fi sani da Momi.
Hajiya Momee Gombe. Barka da shigowa shirin Daga Bakinka.
Barka dai.
Momee Gombe, Momee Gombe. Me yasa ake kiran ki da Momi Gombe?
Abin da yasa ake kira ni da Momee Gombe, saboda ni na sa ma kaina suna, saboda ni 'yar jihar Gombe ce, kuma da na tashi sai nake amfani da shi.
Momin fa?
Momi kuma, duk wanda ya ji sunan Momi ya san sakaye sunan aka yi.
Sabida?
Sunan kakata ce, ne sai iyayena suke ce mun Momi.
Ok, shi yasa ake kiran ki da Momi. Ok. Ina so ki ɗan bani ɗan taƙaitaccen tarihin ki, inda kika taso, kika yi rayuwa har kika shigo cikin Kannywood.
To, ni dai duk wanda ya sani ya san ni 'yar jihar Gombe ce, a nan ne rayuwata na girma, sana'a ce kawai ta kawo ni Kano.
Haka ne. Nan kika yi rayuwarki a Gombe, business kuma ya kawo ki gari mai albarka.
Kano. Sosai ma.
Masha Allah. Bayan kin samu kanki a Kannywood, kin samu wani ƙalubale daga family?
Eh to, ka san akasari wanda zai shiga yakan iya samun ƙalubale a familin shi, sai dai da a hankali a hankali har su fahimta, in suka fahimta kuma shi ke.
Fim kika fara ko waƙa?
Waƙa na fara kafin na yi fim.
To yanzu misali in za a baki zaɓi, waƙa za ki ɗauka ko fim?
Duka.
Ɗaya za ki zaɓa.
Duka, saboda duka sana'ata ce.
Waye ya fara saki a fim?
Waye ya fara sani a fim?
Mm.
Marigayi Nura Mustapha Waye.
Wa ya fara saki a waƙa?
A waƙa?
Mm.
Wanda ya fara sani a waƙa? Marigayi S Bono.
Allah ya ji ƙansu dukansu.
Amin ya Allah.
Waye best friend ɗinki a Kannywood?
Namiji?
Eh.
Amini na.
Waye?
A'a.
A'a me?
Kawai.
Best friend ɗinki a Kannywood na ce ai.
Yana nan dai.
Kamar yana nan, ba shi da suna?
Yana nan, amini na wallahi.
Waye shi? Ya sunan shi?
Mm-mm. Yana nan dai.
Ya sunan shi?
Ai kowane mutum bai rasa abokin shawara.
To yanzu kika ce min waye best friend ɗina, zan iya faɗa miki. To me ne best friend fa aka ce best friend.
To kai waye best friend ɗin naka?
Ai ban ce ki tambaye ni ba. In za ki tambaye ni sai ki ce ina da tambayar da zan ma.
Oh. Okay, na gane.
Yawwa, yanzu ni nake kan layi. Namiji.
Yana nan.
Emeka, sorry o.
Wace best friend ɗinki ya mace?
Mace?
Mm.
Best friend ita mace. ‘Yar Kannywood?
Mm.
Tawan ta yi aure. Zihanan wanda ake cewa Amiran Sanda. Ita ce best friend ita.
A Kannywood.
Amma ta yi aure yanzu, tana da ‘yarta Aisha.
Wanne matakin kike so ki kai a Kannywood?
To, alhamdulillahi. Ni ba abin da zan cewa Allah gaskiya sai dai godiya. Matakin da nake so in kai, Allah ya kai ni in ce rabi da kwata.
Kwatan ne kawai ya rage.
Kwatan ne kawai rage, kuma shi ma zan kai da yardar Allah.
Yaushe za ki yi aure?
Eh to, shi ka san aure nufi ne na Ubangiji. Zai iya yiwuwa gobe, jibi, gata.
Haka kowa yake faɗa.
Sati?
Gobe, jibi, gata, sati. Yaushe kike da sa rai za ki yi aure?
Ba sa rai ba ne, shi aure zuwa yake. Zai iya zuwa kawai ka ji an ce satin da zai zo kawai an ɗaura wa Momi Gombe aure.
To in kuma ya zo fa? In ya zo fa?
Eh to, ka san Allah shine masanin gaibu. Zai iya yiwuwa ɗin ko ya zo ko kuma ya kusa zuwa.
Waye boyfriend ɗinki?
A ina kenan?
A duniya. A duniya.
Wannan sirri na ne gaskiya.
Ba na son kowa ya sani.
Me yasa?
Kawai ka san kowa yana da
To ni ki tambaye ni wace budurwata.
Zan tambaye ka. Za a zo matakin da zan tambaye ka.
A'a ba.
Wallahi.
Wani abu ne yake baki tsoro?
Wani abu ne yake bani tsoro?
Yake baki tsoro.
To. Abin da yake bani tsoro sun kai biyu zuwa uku.
Lissafo su. A ɗauko biro ta a rubuta ko kuma.
Wallahi idan na faɗa za ka sha mamaki ba.
Normal ne ai. Ai ba ni kaɗai zan ji ba.
Kana ji? Ni Abin da yana ban tsoro.
Ni wakilin.
Ko da a ce addu'a ne, ina yin addu'a a haka. Allah Ubangiji ya kawo ni sauƙi, shine ka san mata suna shan wahala idan aka suka yi aure za su haihu.
Haihuwa.
Ina jin tsoro.
Kina jin tsoron haihuwa. Ɗaya.
Yauwa, sai kuma irin abin da mutum bai san ka ba, wataƙila bai taɓa ganin ka ba, wataƙila baka da mu'amala da shi na kusa ko na nesa, amma zai iya zama ya ce kaza a kanka. Wannan mutumin yana ban tsoro.
Gaskiya ne. Sharri kenan. Abin da baka tabbatar ba.
To wannan abu yana ban tsoro.
Saura na ƙarshe.
Na ƙarshe shine ranar da rai zai yi halin shi.
Ranar rasuwa kenan. Gaskiya ne, kowa yana jin tsoron wannan abun. Wani abun ne yake saurin sa ki farin ciki? Farin ciki.
Abin da yake saurin sa ni farin ciki? Masoyana.
Kika tuna.
Duk lokacin da na tuna na kalle su, ko irin a midiya ma, irin mutanen da suke bi na, ban san su ba, ban taɓa ganin su ba, ban da alaƙa da su na kusa ko na nesa, ba kuɗi na ba su ba, ba komai ba, sai in ga kullum suna bibiyar abuna. Wannan abu yana sa ni farin ciki sosai.
Gaskiya ne. Tambaya ta gaba. Wane abu kike so a yi miki shi ba tare da kin sani ba? Misali kamar surprise. A yi miki abu wanda ba tare da kin sani ba, wane abun kike so? Ko kyauta ko wani abu ko magana ko wani abu.
Ka san duk ɗan adam yana jin daɗi lokacin da aka yi mishi wani abun da bai san da shi ba, sai da lokacin ya faru bai irin tsammani ba, sai ya ga an yi mishi na farin ciki, kuma tabbas zai ji daɗi sosai ko ma menene.
Haka ne. Wane abinci ne ka fi so?
Ɗan wake.
Ina son ɗan wake.
Sosai.
To eh, duk sanda kuka ta je ziyara, ku yi mata ɗan wake. Amma in za ku yi, ku take away biyu ko uku, saboda akwai masu son ɗan wake da yawa.
Amma ni da manja nake so ai.
Da manja? Tambaya na gaba.
Tom. Kai ma zan tambaye ka fa.
Eh?
Kai ma zan tambaye ka.
Eh, amma kin san akwai yanayin da ba ma ansar tambaya.
A'a. Wallahi ba wani yanayi da ba an san tambaya. Yadda ka tambaye ni, ni ma zan tambaye ka.
A cikin mutum biyu ki zaɓi ɗaya.
Ina ji.
Hamisu Breaker. Auta Waziri.
Kai! Hamisu Breaker. Ai shi Hamisu Breaker ba ka haɗa shi da sauran mutane. Saboda shi Hamisu Breaker ɗan uwana ne gaskiya. Sannan kuma duk mutumin da ya baka gudunmawa a lokacin da baka zama wani abu ba, to baka iya mantawa da shi a matakin rayuwarka in dai har ka zama ɗan halak. To Hamisu Breaker yana nan kamar ɗan uwa ne a wurina gaskiya.
In aka ce za a yi miki biza banda ta Saudiya, wace ƙasa kike so ki je? Banda Saudiya.
Banda Saudiya, me yasa ka ce banda Saudiya?
No, ai kin je kin je.
Eh to ai bana gajiya da zuwa Saudiya.
Eh Normal, banda ita Saudiya. Wace ƙasa kike so? Ga su Burkina Faso, Senegal, Kamaru, Chadi.
Ni kowace ƙasa zan iya zuwa, amma kawai ka sa Saudiya a ciki.
Banda Saudiya.
Ka san ni na fi son zuwa Saudiya. Kawai dai ina yawan samun nutsuwa idan na je can, to na fi son zuwa can.
Bayan
Amma kowace ƙasa zan iya zuwa. India.
Kina so ki haɗu da su Kareena Kapoor?
Kar ka min sharri.
Kina so ki haɗu da su Kareena Kapoor su
Kar ka min sharri. Ban ce ba.
Misali yanzu.
Idan aka baki dama, misali a ce ki wakilci mata a Najeriya, me za ki fara yi wa mata?
Mata? Idan aka ce in wakilci mata?
A Najeriya, me za ki fara yi musu? Wacce gudunmawa za ki fara ba mata a matsayin ki na ƴa mace wacce kika san rayuwa?
Abin da zan fara yi musu gudunmawa shine akan rashin lafiya da kuma haihuwa.
Kina so ɗanta ne?
Eh? Ina son me?
Allah ya baki ƴan biyu, ina ji haihuwar fari.
A zan iya haifa saboda mama na tana da ƴan biyu, har yanzu suna nan da rai yayyina.
Haka ne.
To, zan iya haifa ni.
To, Allah ya baki.
Amin.
Ina ji, ci gaba da faɗa mun.
Yauwa, saboda ka san duk abin da za ka yi wa ɗan adam na taimako ba kamar na rashin lafiya ba.
Haka ne.
Sannan ka san lafiya ita ce gaba da komai a rayuwa.
Haka ne.
Yau ko abinci zaka ci, idan baka da lafiya ba za ka ci shi cikin kwanciyar hankali.
Wannan haka yake.
Amma duk wanda ya taimake ka a lokacin da baka da lafiya, ina tunanin shine cikakken masoyinka, ko kuma lokacin da ka rasa wata dama naka.
Haka ne.
Wannan shi.
Za ki ba da gudunmawa ɓangaren rashin lafiyar Mata.
da aihuwar mata.
Wane shawara za ki ba 'yan mata masu sha'awar su shigo Kannywood?
To, ni shawarar da zan iya ba su a matsayina da na kawo zuwa yanzu, abin da zan iya cewa abu ɗaya ne zuwa biyu. Duk abin da za mu yi, mu dinga tuna cewa mu mata ne.
Haka ne.
Saboda duk daren daɗewa dai za mu yi aure kuma za mu haihu. Kuma wata ran idan da rai za mu tara zuri'a.
Haka ne. Haka ne.
To, sannan masana'antar Kannywood yana da abu biyu ne a iya fahimta ta. Ban san fahimtar wasu ba. Da abin da ka zo da shi, da shi za ka tafi.
Haka ne. In ka zo da da
Idan ka zo da niyyar cewa za ka yi sana'a, za ka yi business, Allah zai taimake ka akai. Idan kuma ka zo da niyyar a'a, ina so in samu wata dama ne domin na yi abin da raina yake so, domin na nuna na isa, domin na nuna ai ni kaza ce, still za ka samu, amma kuma ƙarshe dai za ka yi da na sani. To, shi yana tafiya da abu biyu ne. Shi ne kawai.
Abunur Entertainment ko FKD Production?
Kai! Karka mun haka.
Kamar ya?
Wallahi kar ka mun haka. Abdul, kar ka mun haka.
Kamar ya?
Kai! A'a wallahi. Wallahi ba zan iya ba.
Ɗaya.
Wallahi kwato. Kaka yadda, kaka yadda kwato. Wallahi. Kai!
Me to?
Wallahi kai da Allah kwato. Wallahi kaka yadda. Ina ai ba zan iya zaɓen ɗaya daga ciki ba. Ba zan iya zaɓen ɗaya daga ciki ba. Saboda mai FKD babana ne. MD Ali Nuhu.
Mai alaƙa.
Mai alaƙa. Yauwa. Shi kuma jagora Abdul Ahmad mai gidana ne, kuma irin ina respecting ɗin shi to the last.
To ai ni kamfanin su na kira, ba su ba.
Eh to ai Kamfanin mutum shi ka kira.
Ai ban ce Ali Nuhu. A'a, ai ban ce Ali Nuhu ko mai kwashi, cewa ne Abunur Entertainment ko FKD Production.
Wallahi a'a, ai duk wanda ka faɗa, in ka ce FKD, ko a ina in ka ce FKD, shi za a kawo.
To shikenan. Shikenan. FKD ko mai shadda Global.
Kai, ya shadda, ai ni da shi ba a raba ba, haka muke. Wallahi ni da mai shadda haka muke, ka sa ina zuwa da lemon nan.
Dole ki zaɓi ɗaya. A cikin uku to zaɓi ɗaya.
Wallahi ba zan zaɓa. A cikin uku?
Eh.
Zaɓi ɗaya.
FKD, Abnur, mai shadda.
Kai, ina duk a ciki ba wanda zan iya zaɓa gaskiya, saboda gaskiya mai shadda, kai, ina kana ji? Ka daina.
Akwai tambaya idan aka yi maka baka amsa ba ana cazar ka.
Wallahi ni dai dai a caje ni, amma maganar gaskiya ba zan iya zaɓa ba saboda dukkansu dukkansu ina da mugun fahimta tsakanina da su.
To kawo wani abu. Akwai cash? Kawo cash. Akwai kuɗi? Za ki iya ba da wani abu a skipping?
To, ayi zan bayar daga baya.
Nawa? Eh, in baki bayar ba.
1000.
Sha, wallahi zaki ansa mana tambaya.
Ni dai wallahi Allah ba zan iya amsa wannan tambayan ba gaskiya, saboda gaskiya dukansu ka san kowa da yadda kake mu'amala da shi.
Haka ne.
Sannan kowa da yadda kuke da shi. Gaskiya ni alhamdulillahi zan ce. Mutanen nan duka babu wanda ba irin babu wanda baya ganin mutunci na, sannan kuma babu wanda irin ba na mutunta shi, babu irin wanda bani da nake da ba wanda ba irin wai irin wani kana da ja baya irin da shi baka da kusan. Duka ina da kusanci da su sosai, saboda suna da ɗaya daga cikin wa'inda yau idan wani abu ya same ni zan iya kiran kowaye a cikin su a waya in ce mishi kaza na damu.
Kin yi zance, ba matsala.
Yau.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kware wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata 1 da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai bukata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da kuma daukewar sha'awa da ciwon jijiyoyi da yawan kasala. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai sa kankancewar gaba, mai sa fitar farin ruwa a gaba, matsalar sanyi na mara na mata. Muna ba da maganin hepatitis A da B da kuma C da ciwon koda, hawan jini, diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganin su kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Muna da babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State. Sannan muna da reshi a jihar Kano. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Yamai. Sannan muna da reshi a jamhuriyar Niger a garin Difa. Muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya, insha Allah.
Yauwa.
Tambaya ta ƙarshe.
Ina ji.
A cikin mutum biyu ki zaɓa ɗaya.
To. Wala.
Me ne to? A cikin mutum biyu ki zaɓa ɗaya.
Ina ji.
Abdul Respect Ɗorayi.
Ina ji.
Sister Samira.
Gaskiya kakka mun haka.
Zaɓi ɗaya.
Kakka mun haka.
Ba za ki amsa ba?
Zan amsa.
To zaɓi ɗaya.
To, dukansu abu ɗaya ne a wuri.
Eh, zaɓi ɗaya to.
Ko kai ka san dukansu abu ɗaya ne da a wurina, da Abdul da Sista, dukansu abu ɗaya ne a wurina.
Kin ce za ki tambaye ni, zan baki dama ki tambaye ni.
To.
Amma ban gama tambaya ta ba, a cikin tambayar zan iya miki tambaya. Ina jin
To. Tambayar da zan yi maka. Me yake saurin ɓata maka rai?
Abin da sauke saurin ɓata min rai shine abin da ban yi ba a ce na yi. Kuma na tabbatar ban ba.
Me yake saurin faranta maka rai?
Abin da yake saurin faranta min rai, a min kyauta wacce ban sani ba, irin surprise, ko kuma in ga ina zaman lafiya da kowa, ban da matsala da kowa, ina jin daɗi in na tuna. Idan na tuna ina da matsala da wani da nake rayuwa da shi, bana jin daɗi da a inda nake. Amma in na tuna duk wanda nake rayuwa da shi ina farin ciki,
Sai ka ji daɗi.
Sai in ji daɗi.
Insha Allah. Haka ne. A 2024 wani achievement kai?
Kai! Gaskiya ba za su lissafu ba. In aka ce achieving, ban taɓa tunanin a rayuwata zan yi achieving a nan kusa abin da na yi achieving a 2024 ba. Daga sanda na fara rayuwa na san mallakin hankalina, ban taɓa tunanin abin da na samu zai zo min nan da shekara 10 ba. Sai gashi na samu.
To alhamdulillah, Allah ya sa albarka.
Amin.
Sai tambaya ta ƙarshe.
To.
Abdul, wace budurwarka?
Budurwana? To. Wannan personal life ɗina ne?
A'a, kamar ya ni ma ai ka tambaye ni.
Ai haka kika faɗa. Ai baki bani amsa ba. Idan kuma mu Eh.
A wai ban baka amsa ba? Oho.
In kika bani amsa zan amsa. Amma dai ina kiranta da baiwa Allah.
Masha Allah, ai kowa ba.
To ni haka nake kiranta. Ita ta san kanta in ta ji.
To shikenan. Baiwa Allah, kina dai ji.
Baiwa Allah, kina ji. Kina ji ba? An tambaye ni wace ke. Sunanta kenan.
To masha Allah.
Tambaya ta ƙarshe. Wane buri kake so ka ci ma a masana'antar Kano?
A'a. To, ambition ɗina a masana'antar Kannywood shine ina so a ce ina da kamfani babba wanda ya zaman cewa ina da yara wanda za su yi alfahari da ni ko da bayan bana nan. Sannan kuma ina so in zauna da kowa lafiya. Bana so a ce ina da wani, duk da dai ɗan adam bai rasa aibu, dole za a ce ka yi kuskure, amma dai in za a yi kuskure kar ya zama cewa zai iya taɓa rayuwarka, familinka, iyayenka da dai duk waɗanda kake mu'amala da su. Wannan shine ambition ɗina.
To Ubangiji Allah ya cika mana burin mu na alkhairi.
Amin ya Allah.
To sai tambayar ka, yi tambayar ka. Kace za ka yi na ƙarshe.
Ya sunan saurayinki?
Saurayi na?
Mm.
Saurayi, saurayi. Wannan abin da ya shafe ni ne gaskiya, ba na son duniya ta sani.
Amma ni na faɗa miki, wani suna kike kiran shi da shi?
Wannan ai na gaya maka.
Wannan wayo ne.
Ba wayo ba ne ba.
To ki faɗa min.
Ba wayo ba ne Allah. Ba wayo ba ne, ka san kowa yana da personal life. To ni akwai abin da duk wanda ma ya sani, akwai irin abubuwan da ni ba kowa nake so ya sani. Duk wanda kuma ya sani ya zauna da ni ya san haka. Ban damu da yin fice ba.
Tima Yola. Zaɓi ɗaya.
Kamar ya?
Tima Yola, Aisha Najamu.
Wallahi dukansu mutane na ne.
A to da aljanin ki ne? Tima Yola, Aisha Najamu.
Dukansu mutane na ne wallahi.
Duk wanda na baki choice baki zaɓi ko ɗaya ba. Tima Yola, Aisha Najamu. Ya kamata a ce an Kamar kan ne haɗa ki faɗa da ƙawayenki.
Suka haɗa ni faɗa da ƙawaye na. Eh.
Shikenan.
Duka ƙawaye na ne kuma duka ina son su.
Tima Yola, Aisha Najamu.
Tima Yola.
Sai Yola. Daman daga Yola zuwa Gombe ba nisa.
Eh. Eh to. Kana da neman masifa a wajen.
Dama daga Yola. Daga Yola zuwa ba normal dan an zaɓe ki, dan an zaɓi Tima. Faɗa min halin Tima guda uku.
To.
Da Allah ki tambaye ni faɗa miki halin ki guda uku.
Halina?
Eh.
To zan tambaye ka.
To.
Bari in baka amsa sai ka bani.
To.
Tima tana da kirki.
Ɗaya.
Tana da kirki sosai. Ka gane? Tana da kirki. Sannan Tima, do ban san irin ita da wasu ba, ina faɗa maka ni mu'amala ta da ita ne.
Ke da ita rayuwarki
Tana da kirki, sannan kuma idan abu ya tashi na gaskiya ne za ta gaya min. Wance kaza ne, in ma magana ce ni da ita za ta kira ni ta ce wance eh kaza da kazan nan fa kaza ne, kaza nan kaza ne, gaskiyar nan kaza ne kawai. Sai in ce mata okay to shikenan, kaza da kaza ne. Irin dai muna da fahimta dai sosai tsakanin da ita gaskiya. To kai me halina?
To jama'a. Kun san dai majority wasu ba su san ta ba, a fim suka san ta, ba san rayuwarta ba.
Tam.
Halinki na farko da zan faɗa, kina da kirki, amma na biyu masifaffiya ce.
La ilaha illallah.
Na rantse da Allah masifaffiya ce.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Tana da masifa amma tana da kirki.
Ya hayyu ya qayyum.
Masifa haya gaga.
Ya jil jalali wal ikram. Ni din ko?
Na rantse da Allah.
Sharri a gabana Abdul.
Ɗaya kenan. Kirki kuma akwai shi.
Sharri a gabana.
Sannan na biyu kuma, na uku kuma. Damuwa ba ta hana ta cin abinci.
Wallahi ni
Ba ta hana ta bacci. Ba ta hana ta ƙiba. Kun gane?
Inna lillahi wa inna, wallahi ka san me? Ni ban sani ba, kowa da yadda Allah ya yi shi. Wallahi ni ba wani damuwar da za ta hana ni ci abinci. Sannan ba wani damuwar da za ta hana ni in yi bacci. In na kwanta bacci minti 5 ya yawa na yi bacci. Abin da zai hana ni yin bacci kawai idan ban da lafiya. Amma in dai ina da lafiya.
Me yasa kike da faɗa masifa?
Faɗa?
Eh, in za ki ce haka nake, haka nake. Me yasa kike da faɗa?
Ai ka san shi faɗa dole sai an tona ka sannan kake yin faɗa. Amma haka kawai ai ba za ka kama yin faɗa ba.
Akwai akwai faɗan da ake na mara gaskiya ai.
Sannan in kana ina faɗa.
Akwai faɗan da baka fahimci mutum ba sai ka yanke hukunci.
A'a to wataƙila kai a naka fahimtar kenan. Ni kuma wataƙila fahimta ta haka ne. Maganar gaskiya kenan, in ba a taɓa ka ba ba ka yin faɗa, amma in an taɓa ka dole ka nuna cewa eh.
Mun gode da gayyatar ansar ziyarar mu. Court.